Malama ce a nan Sa'adatu Rimi College of Education a ɓangaren psychology.
Sanin halayyar ɗan adam kenan.
Yawwa, ɓangaren sanin halayyar ɗan adam. Kamar yanzu misali na zamantakewar aure, kamar yanzu a wannan zamani 'ya'yan yanzu ba sa son a ce wai su ga abokiyar zama. To mu a yanda muka gani iyayenmu da kakanninmu, abokiyar zama abokiyar alheri ce. Kuma shi mai gida shi ne mai yin ɗamara a gidansa, ya nuna cewar ga yanda yake so, ya tsara wa kanshi abin da yake so tsakanin shi da Allah, kada ya yi son kai.
Shi zai zana taswirar zamantakewar gidansa.
Shi zai zana, matan shi za su bi abin da yake so ɗin nan, haka kuma 'ya'ya za su biyo baya ganin cewar ga abin da iyayensu suka gina a kai. Mu duk ilimi da ɗan talaka da ɗan mai kuɗi da ɗan sarauta da 'ya'yan shugabanni irin su shugaban ƙasa, gwamnoni, waye, wallahi duka makaranta ɗaya muka yi, duk makarantun gwamnati muka yi. Kuma ana ba mu kulawa sosai, abinci, wajen kwanciya da duk wani abu da ka sani na sha'anin rayuwa za a koya maka yadda za ka yi amfani da shi, kuma a yi maka abin, kuma a baka ilimin da ya kamata. Malamai shahararru suna tsaye a kanmu suna koya mana. Gaskiya mun gode wa Allah. To yanzu abin da nake gani ya bambanta da da shine yanzu wannan makarantun kuɗi da dole kana ji kana gani, da yawa iyaye suna kai yara makarantun kuɗin na gwamnatin an yi yawa. Wato an ce in dambu ya yawa baya jin mai.
Baya jin
Da na ga ran da na ga yawan makarantun Kano a Subeb, na ga wani statistical table ne, wallahi tsorata ne. Na ce duk a Kano waɗannan makarantun suke da yawan ɗaliban? Aka ce wallahi a Kano ɗin nan. Na ga to ai kuwa gaskiya dole ne a samu ɗan tawaya in dai har mutane ba za su tashi a unguwanni su taimaka wa ilimi ba, su riƙa ba da tallafi su ma da iyaye da masu unguwanni su ringa haɗuwa suna ɗan yin ko da makarantar ce ko taimaka wa makarantun a samu abubuwa su ɗan inganta.
su taimaka
To fa shine za mu fi ƙarfin wannan biyan kuɗin makarantun da ake yi. Kamar yanzu misali na zamantakewar aure, kamar yanzu a wannan zamani 'ya'yan yanzu ba sa son a ce wai su ga abokiyar zama. To mu a yanda muka gani iyayenmu da kakanninmu, abokiyar zama abokiyar alheri ce. Idan har aka zauna lafiya, ka fahimci mutum ya fahimce ka, kuma shi mai gida shi ne mai yin ɗamara a gidansa, ya nuna cewar ga yanda yake so, ya tsara wa kanshi abin da yake so tsakanin shi da Allah, kada ya yi son kai.
Shi zai zana taswirar zamantakewar gidansa.
Shi zai zana, matan shi za su bi abin da yake so ɗin nan, haka kuma 'ya'ya za su biyo baya ganin cewar ga abin da iyayensu suka gina a kai. Misali, an yi maka kishiya kana ta hauka, ko kuma ba kishiya ba a ce abokiyar zama, don ni gaskiya ina da bambancin ra'ayi akan mata da yawa. Ana ganin kamar wai ai mutum wani sai a ce wai bai san ciwon kanshi ba.
saboda tana son abokiyar zama, ko bata nuna ƙyamatarta ba.
Saboda kana son abokiyar zama, yawwa, ko kuma
Wai tsaya ma a Hajiya, kafin wannan gaɓar ta nisa. A wato ba ka sanin ciwo sai irin wanda ka yi.
haka ne.
Hajiya, wai an zauna da abokin zaman nan ne?
Wallahi na zauna da abokiyar zama shekara, kuma mun zauna fin shekara 20 tare.
Ya zaman ya wakana?
To ni tun farko ma har zance muke zuwa tare da ni da mai gida.
Ki rakiya.
In yi rakiya mu je a yi hira kuma har mu ɗan fita ma. Tana zuwa gurina, ina GGC Dala, ga malaman Dala nan suna nan da rai da lafiya. Zan iya kira maka sunayen wa'yansu ma. Ran da na kawo musu ita ta zo gurina za mu je kwari mu yi siyayya. Tun fa ma bata zo ba, tun ma bata tare ba, an ɗaura aure. Muka haɗu muka fita, suka riƙa kallo na suna al'ajabi. Wai da gaske wannan ce amaryarki? Na ce ƙwarai.
Ce
Ita ma tana nan da ranta da lafiyarta. Muka fita aka zo ni na haɗa lefenta.
Da kaina.
Kanki.
Wallahi za ta zo gidana ta kawo ƙawayenta gidana, su ma suna nan da ransu. Za ta kawo min ziyara fa.
Kuma Hajiya, a Dakta, kuma kishi kumallon mata bai sa a ɗanyi ɗan wasu ko karkata akala wajen haɗa lefen nan kuwa?
Eh. Haka ne. Ina za a yi ɗan gwashi?
Eh.
Ai kuma ba ma a ƙasar nan na haɗa shi ba ma lefa ƙarewa. Ai kaga in a yanzu ne, ai wata ba za ta so ma a ce an je wani gurin an haɗo mata lefen amaryarta ba.
First class.
Eh, tana ganin cewar kamar wani wannan ne. Wallahi ni babu wani ɗungushe, sai ma da ya tashi shi ma yanda ya burge ni saboda haɗin kai da na bashi na auren nan.
Mm.
Ni ma duk ya min abin da ya yi na wannan na amarya. Ya ce saboda na bashi haɗin kai.
Mm.
To shi namiji shi yake tsayawa a gidan shi ya jajirce. To har yanzu da 'ya'yana da 'ya'yanta haka suke.
Mm.
Kansu a haɗe yake, komai tare suke yi. Yanzu yarana wani lokacin in suna da matsala ma za su iya neman ta su gaya mata kaza da kaza da kaza.
Mm. Mm.
Ita kuma ta tsaya ta je ta yi musu solving matsalar
Mm.
tsakani da Allah.
Wala Allah ma baki sani ba.
Eh, ban ma sanin ba ko ma da daga baya ɗin zan ji
Mm.
To tambaya
za ta tsaya.